Waɗannan ƙa'idoji kuma kamar yadda ya faɗa, kar ka zo kai amfani da ka samu dama ka zo nan ka ce akwai wanda yake baka haushi a Najeriya, bari ka huce a kan shi. Wata ta zo aikin haji, har ta gama Arfa, abin da ke cewa, "Ya Allah, wannan matsiya ce da na koma gida, Allah ka sa in samu alhaji ya mata saki uku." Wai kishiyarta bata zo ba, tana roƙawa kishiyarta saki uku. Ashe ita ce saki uku yake jiranta a Najeriya, bata sani ba. Da mijin zai sake ta, sai dai tambaya, ya ake sakin sunna? Aka ce saki ɗaya. Yace, "To na biɗa ba?" Aka ce uku. Yace, "To da Allah ba shi da biɗa yau." Saboda Allah maɗaukin sarki ya mai da kaikai kan mashekiya, abinda Bature ke cewa back to sender. Daga hannu yayin da za ka yi addu'a yana da muhimmanci ƙwarai da gaskiya ko bayan Allah. Sama da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam guda 40 suka ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi zai addu'a yana ɗaga hannu, sama da sahabi guda 40. Da wannan ne malamai suka ce daga hannu idan za a yi addu'a sunna ce mutawatira daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yi wa Allah kirarin nan da ziga Ubangiji, ba mai son ziga kamar Allah. Shi yasa idan kana karɓan ziga, sai Allah ce wato da shi kake takara, kanka an kara sai ya karya ka, ƙashin bayan ka sai Allah ya kalle shi. Amma shi Allah yana so a yi me? A ziga shi. Yasa hatta ranar tashin alkiyama da ake neman ceton duniya gaba ɗaya, annabawa sun gaza. An je wajen Annabi Adam, ya ce abin ya fi ƙarfi na. An je wajen Annabi Nuhu, ya ce linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. An je wajen Annabi Ibrahim, ya ce wane ne? An je wajen Annabi Musa, ya gaza. Duk annabawan nan sun gagara. Ƙarshe wajen wa za a je? Wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa ana ga masa, zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Kun bata lokaci da dama, wannan aiki na ne, aiki na ne, aiki na ne. Shi kadai zai iya. Duk duniya ba mai iya tinkara Allah a wannan ranar, saboda Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irin shi ba, kuma daga ranar ba zai ƙara yin irin wannan fushin ba, an gama. Ya za ka ya Rasulallah? Ya ce zan tinkari fadar Ubangiji. Idan na je na tinkari al'arshi, abinda zan yi, zan faɗi in yi wa Allah sujada, in yi wa Allah kirarin da tunda aka yi duniya ba taɓa yi wa Allah irin wannan kirarin ba, in yi wa Allah zigar da tunda Allah ya halicci duniya ba taɓa samun ɗan adam ko mala'ika ko aljani da yi wa Allah irin wannan kirarin da zigar ba. Aka ce, ya Rasulallah, me zaka faɗa wa Allah to? Ya ce wallahi ni ma ban sani ba, sai ranar da in na sujadan Allah zai cusa min kalmomin da zan yi bashi da su. Shi ma a nan duniya bai san wasu kalmomi ba ne. A lokacin da ya sujada ne Allah zai buɗe shi ya masa ilhamar wasu kalmomi ne zai wa Allah kirari da su da ba taɓa yi ba. Amma idan yi wannan kirarin, yi wannan kirarin, Allah da kansa zai ce irfa ra'asaka ya Muhammad, sal tuta ishfa'tu shafa. Daga kanka ya kai Muhammadu, tambayi duk abin da kake so a filin kiyaman nan zan baka. In ceto kake nema, ceton wa kake so? Duk ceton wanda kake so zan baka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce zan rinka neman ceton al'ummata kai har sai na kai ga waɗanda ba su da lada ta ƙare, ladarsu bata wuce ƙwayar komayya ba, sai na nemi ceton su a wajen Allah an kai su aljanna. Kai sai an kai matsayin da wanda ladarsa ta ƙare, la ilaha illallah su ce kaɗai ta saura da ya faɗe ta da ikilasi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai na ceto shi daga wuta na kai shi aljanna. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan annabi. Kenan ya ku bayin Allah, ku yi ta addu'a a wannan rana Allah ya sa wannan annabin ya cece mu gaba ɗaya ranar tashin alkiyama. Ni dai wallahi annabi ya cece ni ban da matsala. Annabi ya ce biyo ta nan mu ce aljanna, to ni ban da matsala, ko baka biyo ba balle ma za ka biyo in Allah ya yarda. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da wannan zan gayyaci shugaba da ya faɗa mana wasu kalmomi. Wannan Allah da kansu za mu takaita wannan majalisi, waɗanda suke da alaƙa da abin da za mu yi a nan, kuma in mun tashi daga nan ina za a je, inda za mu je ɗin ko me za mu yi a can, yadda aikin hajjin mu zai zama hajjin mabarur. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajjul mabarur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Aikin hajjin da bai da sakamako a wajen Allah sai aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka sa duk taron mu nan da muka taro a Arfa, Allah ka dura mu a aljanna. Ya Allah, da na ƙwaran mu da masu matsala cikin mu da alaramomin mu da masu hadda izo 7 da masu izo 3, ya Allah, da 'yan alhakumu zuwa ƙasa, ya Allah, da gwamnonin mu da sarakunan mu da duk tattara muka dura mu aljanna ya Allah. Wannan shi ne addu'a da muke a wannan rana. Wayanda ba su zo ma ya Allah muka tana da su muka musu addu'a, Allah duka kai su aljanna ka gafarta musu. Shugaba fale tafaddal mashkuran ma'ajuran. Wani ya ji na ce wayanda ba su zo ba yayi haka ya kalle ni, ba ni ne na faɗa ba. Annabi ya ce ya gafiru lahu lil haji wa liman zakarahu al haji. A wannan rana duk alhaji da ke filin Arfa Allah zai gafarta mashi.
Allah ya ce, manzo Allah ya ce ba ma sai wanda ya zo ba, duk wanda alhaji ya tuno da shi ya ce, "Ya Allah, wani ma ina so ya tafi aljanna," Allah zai ce, "Na gafarta mashi, a kai shi aljanna." Saboda haka duk wanda kake ƙauna, tuno da shi yau ka roƙa masa tafiya aljanna. Kowa kira, da uwar gida, da tsakar gida, da ƙuryar gida, da turakar gida, da ɗan auta, da makwabta, da tsoffin malamanka na makaranta, da kowa, tattara su duk, Allah zai kai mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya samu dace. A sayyidu Sheikh Abdullahi Bala Lau, Fadilatu Sheikh, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Najeriya, kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyin ahlus sunna namu da muke da su a West Africa gaba ɗaya. Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, falyatafaddal mashkuran ma'ajuran mukarraman wa mu'azzam.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa alhazai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina addu'a Allah ya sa hajjinmu ya zama hajjan mabrura wa sa'ayan mashkura wa dhanban maghfura. Allah ya karɓa mana, ya sa mu koma gida kamar radda mahaifiyarmu ta haife mu. Manzo Allah ya ce, "Man hajja falam yarfus walam yafsuq kharaja min dhanbihi ka yawmi waladatu ummuhu." Duk wanda ya aikin hajji, matarsa bai yi mata magana irin na soyayya a irin wannan lokaci ba, bai yi jayayya ba, bai yi wani maganganu na fasikanci ba, ya kiyaye dokoki na Allah, zai koma gidansa, garinsu, kamar da mahaifiyarsa ta haife shi, ba shi da zunubi ko ɗaya. A irin wannan hali da muka fito, a irin wannan kaya da muke sanye da shi, mun yi harama. Aikin hajjinka zai cika in ka bi ka'ida da karantarwa na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Maluma sun mana bayani. Akwai wanda aikin hajjinsa a irin wannan lokaci, kafin a sauka Arfa, kafin a je Muzdalifa, kafin ya je ɗawafi na ifada, kafin ya juyo ya dawo Mina, yana iya rasa aikin hajjinsa. Da mutum, Allah ya sauke, matarsa ce ta halal, zai keɓe da ita irin wannan lokaci, ya kwanta da ita, ya sadu da ita, ya yi ta'addanci. In ya yi irin wannan, aikin hajjinsa ya ɓaci, kuma dole ya tafi da ɓacacciyar aikin hajji tare da matarsa irin wannan lokaci. Kuma shekara mai zuwa dole ya dawo ya sake aikin hajji da ba da sadakar raƙumi, saboda ya yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki bai yarda da shi ba. Ba a neman aure, ba ka magana ko a waya ne ka ce na wakilta a je a tambayo min aure, ba ka wannan. Ba ka shafa turare, ba ka ɗaukan hula ka saka, ko da larura ya kama ka, kana da matsala a kanka, za a sa magani amma sai an aske. An yadda a asken a sa magani, amma sai ka yi yanka ka ba da fidiya saboda abin da ya same ka na larura. ‘Yan uwa, aikin haji idan ana so a dace da hajjin da manzon Allah ya yi, to sai mun yi koyi da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo nan, ya yi huɗuba wa al'umma, shugabanni na duniya. Manzon Allah ya zo da sama da mutum 100,000 a wannan wuri a irin wancan lokaci, kuma babu loudspeaker irin wannan, amma manzon Allah na magana kowa yana ji saboda mu'jiza na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. ‘Yan uwa musulmai, da manzon Allah ya zo ya yi huɗuba, ya karantar da mu'amala, ya nuna illan zubar da jini, ya nuna muhimmancin haɗin kai. Hatta ko da kalma na koyar da aikin hajji ma a lokacin manzon Allah bai yi ba, sai da aka kafin a zo wannan wuri da kuma bayan an sauko, sannan manzon Allah ya riƙa bayanin yadda aikin hajji yake. Wannan rana, rana ce da Allah Maɗaukakin Sarki ke gafartawa bayin Allah da suka haɗu. Yanzu an mana bayanai na muhimmancin addu'o'i. Addu'a babu rana da ta kai ranar Arfa. Wayannan kwanaki su ne kwanakin da Allah ya rantse da su a cikin Alƙur'ani, wal fajr wa layalin ashir. Wayannan kwanaki guda 10, tun daga farkon Zulhijja har zuwa yau, har zuwa gobe, ranaku ne da Allah ya rantse da su. Ba a yi ranaku kamar su a duniya ba. Shekul Islam ya ce sun ma fi ranaku na watan azumi a daren ƙarshe na Lailatul Qadri. Domin daren Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadri ya fi dare 1000, daren ne ya fi dare da yake ba shi ba. Amma ranaku na Ramadan, na goman ƙarshen Ramadan, wayannan kwanaki sun fi su. Saboda haka a kwanakin duniya ba a yi kamar wannan ba, a dararraki na duniya ba a yi kamar daren Lailatul Qadri ba. Kenan a rana babu ranan da ya kai wannan.
Don haka shi yasa in bayin Allah sun haɗu a irin wannan wuri, Allah Maɗaukakin Sarki yakan sanya mala'iku su zaga a duniya. Duk inda ake ambaton Allah, sai ya ce, "Ku je ku kawo min labarin me ake yi." Ba wai Allah bai sani ba, don cikan iko yake wakilta mala'iku su yawo a duniya su ga ina ake ambaton Allah. In sun gano, sai su ce mala'iku, "Ku zo ga wurin, ku zo ga wurin." Da an tsaya, sai mala'ikun su ce, "Ya Allah, ga bayinka sun haɗu suna neman yardanka." Sai Allah ya ce, "Sun taɓa ganina?" Mala'iku su ce, "Ba su ganka ba, ya Allah." "Yaya da sun ganni kuma sun san ya nake?" Sai mala'iku su ce, "Da sun fi kowa tsoronka, da sun girmama ka. To me suke nema?" Sai mala'iku su ce, "Ya Allah, sun zo ne suna neman ka ba su aljanna kuma ka tsare su ga barin shiga wuta." Allah ce, "To sun taɓa ganin aljanna?" Ce, "Allah, ba su taɓa ganin aljanna ba." "Yaya da sun ga aljanna, da babu abin da za su roƙa a rayuwarsu banda aljanna. Suna neman ka tsare su ga barin shiga wuta. Sun ga wutan?" Ce, "Ya Allah, ba su taɓa ganin wuta ba." "Yaya da sun san wuta, da ba abin da za su nemi tsari kamar wuta." Sai Allah ce, "To da yake sun haɗu domin ni, don neman yardata, don neman aljanna, don tsari daga wuta, na gafarta musu baki ɗaya, na mai da su 'yan aljanna." Sai wani mala'ika ce, "Ya Allah, akwai wani wanda da ya zo wurin ya hangi His Excellency Gwamna Uba Sani na wurin, yana neman a bashi kwangila da yana so ya magana da shi. Shi ba ya zo don ya saurari wa'azin ba ne, bukatar sai ga gwamna." Sai Allah ya ce, "Ah, amma da gwamnan ya zauna ya ji wa'azin, shi ya yi haƙuri ya zauna?" Sai a ce, "Eh, ya zauna." Sai Allah ce, "Shi ma har da shi an gafarta mishi. Ya zo ba don Allah ba, don neman wani abu na duniya, amma ya haƙura ya ji kalmar Allah, to an gafarta mishi." Wannan fa a kowane lokaci, a kowane zamani, Allah haka yake yi, ya gaya wa mala'iku su nemo a duniya. To amma a ranar Arfa, Allah da kansa yake saukowa saman duniya, ya tara mala'ikun gaba ɗaya rundunarsu, shi da kansa ya ce, "To yau ga bayina, ni da kaina na ga me suke ciki, zuwa irin wadda ya dace da Allah, wani iri ne shi ya san irin zuwan da yake." Saboda haka daga nan sai ya ce wa mala'iku, "Ga bayina gaba ɗaya sun haɗu a wannan wuri, na gafarta musu, da wanda suka tuna da shi, da wanda suka nema mishi gafara, da wanda suka yi kaza, duk an gafarta musu." Saboda haka ya ku bayin Allah, babu rana kamar yau. Shi yasa fiyayyen abin da za ka yi, ka koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wani bawan Allah cikin magabata ya ɗauko bukatarsa, sai ya kawo wa sarkin garinsu. Sai ya samu mai martaba sarki yana sujjada, yana roƙon Allah. Sai ya tsaya, sai da sarki ya aƙalla minti 5 kafin ya ɗago. Ya ɗago, ya sake komawa. Irin maganan nan da Dr. Ibrahim Disina ke faɗi. Wannan bawan Allah ya ce, "Ah, to na zo wurin mai martaba sarki. Mai martaba sarki kuma ya koma zuwa ga Allah, yana neman bukatarsa a wurin Allah. Ya Allah, daga yau ban ƙara roƙon sarki, na gane sarki ma kai yake roƙo, ni ma na koma wa Allah." Sai ya tashi ya koma, bai roƙi sarkin komai ba. Bayan da mai martaba ya idar da sallah, sai ya ce wa fadawa, "Na ga kaman wane ya zo, me yake nema?" Suka ce, "Wallahi bai ce komai ba." Mai martaba sarki ya ce, "Ku duba, ku buɗe baitul mali, a ɗauki dinari kaza, kuɗi mai yawa, ku kai mishi, watakila wata buƙata ta kawo shi." Aka ɗauka, ko da aka zo sai aka samu shi ma yana cikin sallah. Aka ajiye jakan kuɗi, aka jira shi sai da idar da sallah. Yana idarwa sai aka ce, "Mai martaba ya turo mu kawo maka wannan jakan kuɗi, ko kana da wata buƙata?" Sai ya ƙara yin sujada na godiya, ya ce, "Allah, yanzu ne ma na riƙe ka da kyau, na gane ba mai martaba ya bani ba, kai ka bani." Saboda Allah yas'aluhu man fi samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'an. Shi Allah kowa na sama da na ƙasa yana roƙonsa. Don haka ya ku bayin Allah, mu tattara zukatanmu gaba ɗaya, mu koma zuwa ga Allah, mu roƙi Allah. Wani bawan Allah in ya zo ɗakin Ka'aba, shi abin da yake yi, sai ce, "Ya Allah, wayannan masu ɗawafin gaba ɗaya, ka san bukatarsu. Ya Allah, kowa ka biya mishi bukatarsa. Allah ka biya musu buƙata. Allah ka gafarta musu." Ya ce idan ya dage yana wannan, shi kuma sai da ya koma gida sai Allah ya biya mishi bukatan da bai roki Allah ba. Saboda da zaran ka tsaya kana yi wa wani addu'a, sai Allah ya wakilta mala'ika yana ce, "Walaka bi mithli." Allah ya baka kwatankwacin abin da kake roƙa wa ɗan uwanka. Don haka ba asara ba ne don ka yi wa ɗan uwanka addu'a, ka ma taimaki kanka ne. Domin yayin da kake mishi addu'a, akwai mala'ikun da su ba sa saba wa Allah, kuma su suna maka addu'a. Don haka ya ku ‘yan uwa, rana ce ta addu'a, mu tsaya mu dage da addu'a. Idan an tsaya an fuskanci alƙibla, an yawaita karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine addu'a ta ibada. Akwai kuma addu'a ta matsala.
Kana iya ɗaga hannu ka ce, "Ya Allah, ina da bukatan kaza, ina da bukatan kaza," sai Allah ya biya maka. Amma manzon Allah ke cewa duk wanda ambaton Allah ya shagaltar da shi, bai tsaya ya iya gaya wa Allah bukatarsa ba, to Allah zai biya mishi bukatan da ma bai roki Allah ba. Kai ka tsaya kawai ka shagala da karatun Qur'ani. Shi yasa makarancin Qur'ani ba sai ya daga hannu ya ce, "Allah ka min kaza" ba. Allah yana duban bukatar zuciyarsa sai ya biya mishi fiye da ma abin da ke zuciyarsa. Shi yasa yawaita karatun Qur'ani a kowane lokaci na da muhimmanci. Musulmi in yana karanta Alqur'ani, bayan zai cece shi kuma zai samu biyan bukata. Kenan addu'a ta ibada, kana istighfari, kana hailala, kana karatun Qur'ani, kana zikiri kowane iri da salatin Annabi, zai sa bukatunka ya biya. Yan uwa, da an tashi an tsaya Arfa, tsayuwan shine yadda na tsaya, kana kallon alƙibla, ka ɗaga hannunka, ka ɗaga hannu. Manzo Allah yakan ɗaga hannunsa har a ga farin hamatarsa. Yana ɗaga hannu, yana roƙon Allah, yana roƙon Allah, yana roƙawa al'ummarsa. Shugaba, duk wanda Allah ya ba shugabanci, ya nema wa al'ummarsa zaman lafiya. Shugabanci, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, in ji Hausawa, ya ma fi zama sarki. Shi yasa cikin magabata yana cewa da ina da addu'ar da Allah zai karɓa guda ɗaya tak a ranar Arfa ko waje da Arfa, to ba zan yi wa kaina ba, sai in yi wa shugabana. In ce, "Allah ka shiryi shugaba, in ya shirya ƙasata ta zauna lafiya, al'umma ta zauna lafiya." Yan uwa, mu tuna da ƙasarmu Najeriya, an yi sabuwar shugabanci a Najeriya. Allah ka sanya wa wannan shugabanci albarka.
Amin.
Jihohinmu an yi sabbin gwamnoni, Allah ka sanya musu albarka.
Amin.
Iyalanmu na da bukatar addu'a, ƙasarmu na da bukatar addu'a, zaman lafiya a Najeriya, mu roƙi Allah a irin wannan lokaci. Bayan an sauko daga Arfa, wanda duk bai samu daman zuwa yanzu ba, rana tana faduwa sai ya zo, shi ma har yanzu ya samu hajji in ya tsaya kafin alfijir ya keto. Kenan ana son ka tsaya ko da rana ko kuma da daddare. Sai malamai suka ce sai ka haɗa biyu. Idan ka tsaya da rana, sai ka samu wani yanki na dare. In ka samu yanki na dare, rana ta faɗi, daga nan sai ina? Sai Muzdalifa. Abin da ya kamata mu gane, wanda muke neman yardansa shine Allah subhanahu wataala. Kuma wannan ibada Allah ne yadda a yi shi. To komai wadatarka, komai samunka, komai mulkinka, kada ka nuna wa Allah isa, domin Allah kake nema ya biya ma bukata. Daga nan in an tashi akwai tsayuwa a Muzdalifa har ma da kwana. Ka ce, "A'a, ni ban saba kwanan Muzdalifa ba, don haka in na zo wucewa kawai zan yi." Me ake yi? A tambayi malamai, ana yanka. Saboda haka a yanka dabba ko raƙumi ake so, kana da kuɗin yankawa. Kenan kana so ka nuna wa Allah kai ma ka isa. Abinda Allah yake so a yi ba za ka yi ba saboda ya baka wadata. Duk mutumin da yake da hali, yana lafiya lau, ya ƙi kwana a Muzdalifa, yana fito na fito da Allah da manzonsa, ya nuna ba su isa su sa shi abin da suke so ba saboda shi ya isa. Idan kana da wasu commitment, to kar ka zo ma aikin hajji, ka jira lokacin da Allah ya baka dama. Amma wani lissafinsa shine hajji na kwana 3 nake yi, ko kwana ma ɗaya nake, in an sauko Arfa kawai daga nan zan wuce Muzdalifa, ina wucewa in janye dawafi, jirgin sama na yana jira na. Wa kake so ka nuna wa? Qul atu'allimuna Allah bidinikum. Allah kake so ka nuna wa addini kuma ka nuna mishi isa a wurin addini? Allah ne ya halicce ka, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. In ya ga dama a rana ɗaya sai mai da kai talaka, ya zama mai da kai abin tausayi, duk abin da ka mallaka. Don haka ka kaskantar da kai. Shi yasa Qur'ani yake nuna bayin Allah na ƙwarai in sun ɗauki ma abin da Allah yake son sun bayar, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, amma wa qulubuhum wajila, zukatansu na tsoro ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Kai da baka da garanti ko an karɓa ko ba karɓa ba, to kar kai girman kai. In an sauko daga Arfa, sunnan manzon Allah, Annabi da ya sauko daga nan akan raƙumarsa yana tafiya, mutane suna sauri, sai a ce, "As-sakina tas-sakina, ku tafi a hankali, ku tafi a hankali." Manzon Allah bai sallar magariba a nan ba, manzon Allah bai sallar lisha a nan ba. In ka tsaya kai magariba da lisha nan, ka saba wa sunnan Annabi. Amma idan moto bai zo ba har ya kai za a kai kusan rabin dare, to karka ce sai ka je Muzdalifa ka yi magariba da lisha. Yanzu yin magariba da lishan ya kama ka anan, larura ce ta zo. Amma in babu larura, in an sauko, fa iza afadtum min Arafatin fazkurullaha indal mash'aril haram. In an sauko daga Arfa, rana ta faɗi, ku hau moto ku tafi Muzdalifa. In an je Muzdalifa me za a yi? Nan ne ake da VIP, babu tenti. Her Excellency tana nan, His Excellency yana nan, kowa yana nan, kowa ya kwana a ƙasa, ka zama bawan Allah. Mun zo da wani sarki wani shekara, kamar shekara 25 ko 30 da suka wuce.
Ya ce in ba Allah ba, wa zai mai da mai martaba mahaukaci? Ina tafiya ina tsinan dutse kamar mahaukaci. Ce ya Allah, da tun da kai ne na yi haƙuri. Saboda haka ka nuna kai ba komai ba ne, kai bawan Allah ne. Ka kwana a Muzdalifa, a shimfiɗa taburma, ga duwatsu na sukan bayanka, don ka gane cewa kai bawan Allah ne. Saboda haka in ka kwana, washe gari ana so a yi tsayuwar Muzdalifa. Muzdalifan ma na da tsayuwa. Ya ake yi? Bayan sallan asuba ka tsaya ka fuskanci alƙibla, ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka daga hannu kai addu'a mai yawa. Kafin rana ta fito sai a bar Muzdalifa, sai ina? Sai wurin Jamrat. Amma wanda ke da larura, manzon Allah ya zo da iyalinsa na da larura, mata na da rauni, akwai tsoffi, akwai wanda ba za su iya ba. Su in sun samu rabin dare, an yadda su bar Muzdalifa su wuce, har ma su yi jifa cikin wannan daren. Saboda me? Saboda larura. Daga nan su wuce zuwa Makka su yi dawafi. Saboda me? Saboda larura. Amma da lafiyanka da ƙarfinka, don ka nuna isa, in kai haka, Allah nan da kake nuna wa ya san halin da kake ciki. In larura ya kama ka, Allah ya sani. In larura bai kama ba, Allah ya sani. Saboda haka wanda duk yake da larura an samu sauƙi. Idan ba ka iya jifa a wannan ranan, daga Muzdalifa za ka ɗibi duwatsu ƙwara bakwai. In ka ɗibi fiye da haka babu laifi. Idan ka zo sai ka wuce Jamratul Kubra ko Jamratul Aqaba. Akwai jamra na farko, akwai na biyu, akwai na uku. Na ukun za a wuce gobe ranar sallah kenan. Da ka je sai ka yi jifan da duwatsu guda bakwai. Allahu akbar, Allahu akbar. Kana jefawa a wannan lokaci ka samu tahalluli as-sughra. A lokacin kana iya cire wannan haramin da ke tare da kai, koko ka rufe kanka a lokacin, ko shafa turare ga masaba na wasu maluma suna ga babu laifi. Amma abin da ake so bayan kayi jifan, ya zamanto in kana da abin yanka hadayanka sai ka yanka hadaya. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai yi wa Allah rowa ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da ya zo da raƙuma ɗaya ɗaya guda 63 don ya hadaya. Amma ga munan an ce rago kawai mutum yana ƙoƙarin rowa daga abin da Allah ya bashi. Raƙuma 63 manzon Allah ya riƙa sokewa da hannunsa. Sayyidina Ali ya kawo cikon 30 da wani abu don ya zamanto 100. Manzon Allah a ranar sai da ya soke raƙuma guda 100 don ya ainihin wato hadaya. Don haka in kana da hali a yanka nama, ba wai ake so a zub da jini kawai ka zubar da naman ba, a'a, ana so a ciyar da mutanen Makka su ji daɗi, baƙin Allah sun zo, su ba su abinci, su yi murna, su yi farin ciki. Haka Allah yake so. Wanda ya ba da kuɗinsa a banki na hadaya ya yi, sai a kaddara yanzu kayi hadaya kuma kayi jifa, sannan kayi aski. Aske kanka kwalkwal kwalkwabo shi ya fi dacewa. Sai da manzon Allah yake cewa Allah ka ji kan masu yin aski, Allah ka ji kan masu aski, da harce manzon Allah ya yi musu addu'a su uku. Sai aka ce ya Rasulullah, hadda masu saisaye da baba? Sai annabi ya ce hadda su, ya yi musu addu'a kwara ɗaya tak. Kenan yin aski shi ya fi dacewa da samun lada mai yawa. Ka yi aski, ka yanka hadaya, ka yi jifa, yanzu sai wucewa zuwa Makka don ka yi ɗawafi na ifada. Idan ka yi aikin hajji tamattu'i, in ka je sai ka yi ɗawafi, ka yi kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ka dawo ka yi sallan azahar ko la'asar a Muna. In ka yadda ka wuce daga nan baka kwana a Muna ko ɗaya ba, sai ka ba da fidiya saboda ƙin wannan kwana. In ka yi don gadara, Allah ya san inda zai kama ka. Amma in larura ne, to babu laifi, kuma sai ka ba da fidiya. Saboda haka wanda ya ɗauki tamattu'i zai ɗawafi ya yi sa'ayi. Wanda ya ɗauki kirani ya haɗa aikin hajji da umra. Wanda ya ɗauki ifradi ya ɗauki aikin hajji kawai. Lokacin da ya shigo ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi. Yanzu ko da an koma sai je ya yi ɗawafi, bai sake sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sa'ayinsa na farko ya isar mishi sa'ayin aikin hajji da umransa da ya yi. Don haka in ya yi ɗawafi kawai sai ya fita, ya koma ya sanya kayansa na gida, ya dawo Muna, ya kwana, ya jifa, ya sake kwana, ya jifa. In ya yi ta'ajili ko ya yi ta'akhiri babu dama. Faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Saboda haka idan ko mutum ba zai samu wucewa Makka ba, to da yayi jifa, ya yanka hadaya, ya kaddara ya yanka a banki, ya yi aski, so sai ya yi wankansa a Muna, sai ya sa kayansa na gida ran sallah, sai ya ci gaba da zama a Muna har sai ran da aka koma Sai ya yi ɗawafi. Abin da ya rage mishi kawai, bai da daman saduwa da iyalinsa, sai ya yi ɗawafi yake halatta mishi sauran abin da ya rage na saduwa da iyali. Amma in ba wannan ba, komai da ake, ya sa kayansa normal dress, ya zamanto ɗan gari, ya zauna a wannan wuri. Kuma har yanzu ana zikiri, ana ambaton Allah, domin wuri ne na ibada, wuri ne na ambaton Allah. Don haka daga nan zuwa Muzdalifa, da Muzdalifa zuwa ainihin wato Makka, sai kuma a dawo. Wasu na cewa kar ka yadda rana ya faɗi maka a Makka. Idan larura ne ya sa baka iya dawowa ba sai bayan 12n dare, larura ce, ka dawo dai ka kwana. Ba a so ka kwana ne a Makka, ka kwana a ainihin wato Muna, shine daidai da sunna na manzon Allah. Ka yi wannan kwanaki guda biyu kana zama, rana ne ayyamu akalin wa shurbi, ana cin abinci, ana sha, kuma ana ambaton Allah. Saboda haka ana ambaton Allah cikin wayannan kwanaki. Ina fata Allah ya karɓa mana. Muna tare da sauran maluma, ana tambayoyi, duk abin da ya kamata a sani na aikin haji sai a yi ƙoƙari a riƙa tambayan ainihin wato malamai. Muna fata Allah ya karɓa mana, ya sa hajjin mu ya zamanto hajji karɓaɓɓe, ya zamanto mun yi ibada irin wanda Allah yake so. In mun tashi komawa gida, Allah ya maida mu gidan mu lafiya. Allah Malam na tuna mini cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, shi ma addu'a ne da manzon Allah yake yawaita maimaita shi. Saboda haka bayan an yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, a ƙara da wannan. Sannan Sheikh Kabir Gombe ya tunasar da mu akwai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, a yi ta karantawa, kowa ya yi gwargwadon abin da yake iyawa. Mai karatun Qur'ani yana yi, mai tsayawa in ya gaji ya zauna, in ya zauna ya huta. Yau ɗin nan a yi ƙoƙari a zamanto offline daga social media. Duk abin da kake so ka sani labarin yau nan, zuwa safiya za ka samu labarinsa. Yi ƙoƙari yanzu ka yi communicating tsakaninka da Ubangijinka, ka zauna ka yi ta ƙoƙari kana ta ainihin wato bauta na Allah subhanahu wataala. Ranan babu kaman shi, lokacin kankani ne. Don haka a yi ƙoƙari a yi ta abin da ake iyawa. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mun dace, Allah ya karɓa mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
A takbir, a takbir. Shugaba, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Cikin gajeren lokaci ya ba mu summary na aikin hajjin gaba ɗaya daga nan har zuwa sanda za mu koma Makka, kuma kamar yadda ya tabbata sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaskiya maganar da shugaba ya ta a daina yi wa Allah isa din yana da muhimmanci. Innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. Dan adam in ya ga yana da kuɗi, komai nashi na tafiya daidai, bai da buƙata wajen kowa, sai ya fara tunanin ma a wajen Allah ma bai da buƙata. Ba haka karatun yake ba. Nakan ba ku misalin da wani abu da ya faru, 'yan majalisa ku yi haƙuri. Wani ɗan uwa yana gaya mun sun taho tare ɗan majalisar jihar su na member House of Reps da ke Abuja, shi ya biya masa suka taho umra nan Saudiya. Yace da suka zo suka yi sallah a ɗakin Ka'aba, sallar Juma'a, ranar su dai sai limanci, su dai sai wata irin kuɗuba akan mutuwa da tashin alkiyama, sama da rabin mutanen da ke Ka'aba kuka ake yi, ana ta kuka, kowa kamar ransa zai fita. Ya ce na kalli honorable, sai na gan shi da wata handset mai tsada yana game, shi kamar ba ma a cikin masallacin yake ba. Ya ce abin da ya ɗan dame ni haka. Ƙarshe dai aka yi sallah. Ya ce bayan an yi sallah mun fito, sai na ce amma ɗanka dai ka ban mamaki, yadda aka yi kuɗuban nan kowa na kuka, ko mutum bai jin Larabci, yadda bayan Allah ke kuka kaɗai ya isa shi ma ya sa shi kuka, amma kai sai na ga game kake a lokacin. Sai ya kalle shi ya dariya, ya ce kai dai mu hau nan sama Hilton, akwai restaurant mai kyau mu ci abinci. Sai da suka haura suka je sun fara cin abinci, sai ya sake kallon sa, ce Ustaz, ya ce ɗazu kana mamaki wai ana kuɗuba ana kuka, ni ba na kuka ina game. Ya ce eh. Ya ce to ni wallahi a wannan lokacin akwai wata harkoki da muka yi a majalisa, an ce za a samu kuɗin a account, alert nake jira, shi yasa kaga nake wannan game din, ba game din ne damuwa ta ba. Kukan da ake ne ce wallahi duba ma san ana yi ba, ni abin da nake tunani kenan, ina jira in je dirim Allah da ya faɗo. Sai ce to amma yanzu kai Ustaz, in ma dai ban da yarinta, yanzu kamar ni har ma na na zo nan gurin ban yi ƙoƙari ba. Yace me nake nema? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake nema? Ba abin da bai da shi. Me yake shi a wajensa? Wanda zai zo wannan wurin shine wanda talauci ya matsa wa lamba, bai da abin da zai ci ko wata, shi komai yana da shi. Saboda haka me da ma yadda har ya zo ya kamata a yaba shi, ya yi ƙoƙari.
Kaga wannan ai girman kan ya kai matuƙa wajen girman kai. Mai irin wannan ɗabi'ar ba za ka yi mamaki ba idan Allah maɗaukin sarki ya gaggauta karya shi. Ya ku bayan Allah, duk yadda kake jin kanka wani abu, in ka zo gaban Allah ka kankan da kanka, ka nuna wa Allah kai ba komai ba ne, sai Allah ya ci gaba da ɗaukaka ka, sai Allah ya tsare maka ni'imar da ya maka, ni'imar ba za ta tarwatse ba. Allah ta'ala ya samu dace. Na san akwai yan Abuja a nan gurin masu son lambu a cikin gida. Idan kana son gidanka na lahira ya samu babban lambu, to ka yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da girasul janna, da ita ake da shi aljanna. Filin da za a baka na gidan aljanna fili ne sararin subhana, ba bishiyoyi a ciki. Daga nan zaka dasa bishiyar da kanka. Da ka ce la haula wala quwwata illa billah, Allah ya ce ku dasa masa mangoro. La haula wala quwwata illa billah kashu. La haula wala quwwata illa billah apple. La haula wala quwwata illa billah grape, tangerine. In kana so ka cika gidanka da bishiyoyi ran tashin alkiyama, ka samu wani kasaitaccen lambu da zaka rinka shiga kana shaƙatawa. To a yau ita nausa la haula wala quwwata illa billah. Allah ta'ala ya sa muna cikin masu yin wannan. Kuma kamar yadda dai mai ke cewa tunatar da mutane, addu'a ana so a rinka yi a tsaye. In ka tashi ka roƙa, ka roƙa, ka roƙa, ka gaji da tsayuwa, ka samu wuri ka zauna. Daga zaunan kuma ka ci gaba da buga zikiri. In ka huta, ka huta, ka ƙara. In ka gaji sosai, ka ɗan kishin gida. In bacci dan kwashe ka, to a dan sake tada kai daga baya kuma sai ka ci gaba. Duk dai ba a saba wa Allah ba. Allah madaukin sarki ya karɓa mana. Waɗanda ba su riga sun ɗan taɓa abincin rana kuma ba laifi kamin su fara addu'a su ɗan samu wata dafa duka su ɗan haɗa, daga nan kuma sai su ci gaba da zikiri.
Akwai tambaya.
Na'am.
Ɗazu gabanin mu fara karatu, akwai wani Bakano ya zo ya ce tambaya.
Wani Bakano?
Eh, cewa wai ya duba ya ga farashin hadayan nan ya yi tsada. Wai zai iya tura kuɗin gida?
A masa hadayar a gida?
A'a, wai ya hadayan a can don ya samu wanda zai ba wa sadaka.
A'a.
Yana gani kamar abin zai asara, shine muka ce to bari mu bari in akwai Zazzagawa in sun zo ko su biya masa ko su amsa masa tambayar.
Wannan za a masa ɗaya a ciki, ba za a biya masa ba.
Ba? Ha?
Ya Excellency sir.
To.
To kaji mutanen Zaria za su biya mashi. A saurara, wannan Bakano ya fahimci cewa ba zai aika kuɗin hadaya Najeriya a masa hadayar a can don a samu sauƙi kuma akwai talakawa a can ba.
Gwamna ne zai biya masa ba.
Amfanin hadaya shine ana so fakiran da suke nan haram su Allah yake so ya gata, su ake so a ciyar. Saboda ka ita hadaya ko a Madina ba za ka yi ta ba, balle a Kano. A ina ake yin hadaya? A nan ake yin ta. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na hartu huna wa fijaju makkata wa muna kulluha manhar. Yace ni ga inda na yanka nawo, amma duk sansannin Makka da nan Mina wurin yanka da duk inda ka yanka yayi. Saboda haka ba a yin hadaya sai a nan. To ko mun samu sauƙi ma ga mai girma abin nan Nasir El Rufai da Uba Sani sun ce kana wannan ayi lissafin su ko su nawa ne za su biya musu. Awo, wani ba Kano ya ce ranka daɗe, ai da ƙarfin su sosai su mutanen Kano, ko da mai ka zo an fika su, idan ba a biya musu ba su biya wa wani ba, ba za a biya musu ba. To Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa mana gaba ɗaya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.